Murya a jikinta, murya a jikinta da yake sanyaya rayuwa. Tana da tafiya, tana da structure da yake sanyaya rayuwan gidan auratayya, wata mijinta da idan ya daga idon shi zai samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha, yace imra'atu salihan. Duk daɗin duniya, ki cika za ki je Turai, ki je London, American, what have you, ki zaga ko ta ina ki dawo, ya zaga aje, wallahi idan ba mata saliha Allah ya ba mutum bai, is equal to zero, bai samu komai ba, bai sa. To problem ɗinmu shine wace ce mata salihar? Kullum aka zo kin ɗauka wannan idan da ake sa kamar mayya, kina wil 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 da ido, ke ce mata saliha? Ko kin zauna mai iya rashin kunya, mai taku a cikin mutane, a ga zaki iya banga a titi, ki dambe a makaranta, a jimriyanki? Ko kuma yanzu abin da muka samu, wai 'ya'yan Hausawa ta fito tana daba, tana daba, a mata aski, ta fito ta sha ƙwaya, ta sha wiwi, ta sha ganja, ke ce haɗaɗɗiya? To that is where the problem lies. Mace ita ce wacce take fighting ma aljanna, ma kanta, ma 'ya'yanta, ma danginta, ma al'umma musulmi. Ita ce wacce take fighting for them. So long as baki san wannan ba, to gaskiyan al'amari kin kwafsa, akwai matsala. Abu na biyu, shi ɗa namijin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa taf'alu dhalika, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika ba motoci ba, ba lefe ba, ba motoci ba, lefe ba, ba nigga da ass down ba, ba kafafa da no, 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 no. Farkon abin da ake bincika, in ji fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga bakin da baya ƙarya, ya ce ku binciki addininsa, ku binciki addininsa. Bayan nan ya ce ku binciki ɗabi'unsa, ya yake? Yana shan taba a titi? Ana ganin shi da mata kafafa a titi yana kama su? Yana zuwa jiya ya yi sata nan, ya je ya yi kaza? An taɓa samun shi da labarin luwaɗi ko zina-zina? An taɓa? You find out what kind of person is. Saboda haka a aure it is very important a yi bincike wane ne shi kafin aure shi. Bayan nan you must have, yana da sana'a da zai iya ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sutura na, because idan ba shi da sana'an da zai ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sutura na halal, ki san ƴaƴan da zaki haifa kuma bala'i ne, masifa ne a ciyar da su da haram, bala'i ne da masifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan ba sai kuma ki zuwa parents ɗinsa, iyayensa, yana mutunta su? Yana mutunta matansa idan yana da aure? Society, ya yake treating din society? Wannan duka sai an bincika cikin shi, an duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku yi aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Abin da yake faruwa yanzu kenan. Kin yi aure baki san kanki ba, ya yi aure bai san kansa ba. Shauƙi na soyayyen ƙarya yana ɗiba, sai ki ji ya hana ki bacci da daddare. Addinin ba wai sai yana da izu 60 ba. Akwai mai izu 60 zaki san addini daban, ilimi daban. Akwai mai ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi sosai. That's true. Mai addini shine mai bin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk majalisin ilimi zaki ga zai je ya ɗauka, no matter how little. Ba za ki gan shi da saba Ubangiji, yana ƙoƙarin kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma kin ce kina son nigga. The moment bai iya ba, "I love you, I cannot live without you, you're the only mosquito in my life, you're my life, you're my world, you're my this, you're my blood." So long as ba zai iya faɗan wannan ba, sai ki ji kawai ba kya jin daɗi. Kin fi so ya zo, "Hey, na yi sabon saurayi, haha, in gaya miki ya yi kaza, ya yi kaza." Duk shirme ne, ƙarya. Sai ya je ya ɗauki takarda, ya kalla novels, ya zauna a series, ya ɗebo ƙarya ka miki. Ke kuma ba dabara ba wa, because ba a koya mana wannan knowledge ɗin ba. Ba mu da wannan ilimin, ba mu da wannan ilimin. Wannan shine matsalar mu. In an tashi sai ki ta kai ta isa aure, ni kan koma waye a kawo da Allah ta samu ta aura. Musa.